Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda au Allah ashe ƙarya kake, ba gaskiya ba ne duk zancen da ka gama yanzu. To amma ba damuwa, ina da wata hanyar da zan samu abin da na zo nema. Ba dole sai ka bani da kanka ba. Da haka ya sa yaran da ya zo da su suka fara bincike da ɓarna a cikin gidan da niyyar gano hujjar da take ɗauke da wata sabuwar maƙarƙashiyar da Zaid ɗin yake son aiwatarwa shi da mabiya bayan da ya samu a yanzu. Ganin hakan ya sa Zain ya yi kansu domin dakatar da su. Nan shi Zaid ɗin ya fara bugunsa da iyakacin ƙarfin da Allah ya ba shi. Wata ƙara da Zain ya saki ce ta sa Nasima fitowa a matuƙar tsorace daga maɓoyar da ya kai su, ita da Dade da Mahanur. Tun farkon shigowarsu ta baro Dade da Mahanur don ba za ta iya ci gaba da jin yadda suke cutar da mijinta ba. Gara ta zo, ko ma me zai faru to ya faru da su gaba ɗaya. Ashe ba ta sani ba Mahanur ɗin ta biyo bayanta. Ganinta da suka yi ne ya sa suka haɗa har da ita, gashi tana ɗauke da tsohon ciki. Dan shi Zaid har cikin yake kai ma duka. Yadda ta ƙarfi da yaji zai sa Zain ya ba shi abin da yake so, amma bai samu nasara ba. Hakan ya sa ya dakatar da su gami da canza niyyarsa a kansu. Yana mai kama hannun Mahanur da niyyar tafiya da ita. Zan tafi da ita. Za ta zame min makamin da zan yaƙe ku da shi, hakan sai ya fi min sauƙi da jin daɗi. A'a Zaid, kar ka yi haka, ita ɗin yarinya ce. Ba ta san komi ba kuma ba ta aikata maka komi ba, don Allah ka ƙyale ta, na roƙe ka. Ka riƙe haƙurinka, ka bar min Mahanur, ta ishe ni. Ihu Mahanur ta saka da iyakacin ƙarfinta tana mai kiran sunan mominta da dadinta. Amma a haka ɗaya daga cikinsu ya saɓa ta a kafaɗa ya nufi hanyar fita da ita. Zain, mun shiga uku, ga shi can sun tafi da ita. Wayyo Allah na, don Allah ka yi wani abu kar su tafi da ita. Ka dakatar da shi. Ki yi haƙuri Nasima. Ba zan iya taɓuka komi ba don sun riga da sun illata ni. Insha Allahu ba abin da za su iya mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zan ƙyale su ba. Tashi ta ta bi shi tana tafiya da ƙyar cikin yanayin jan ƙafa, da alama ita ma ta raunata. Ƙarfin hali ne kawai take da shi amma tana ji a jikinta. Sai dai tun kafin ta nisa ta saki wata ƙara mai firgitarwa. Alamu kamar an kai mata duka da wani mabugi a saitin kanta. Ƙara ta saki mai ƙarfin gaske, amma duk da haka ranta da zuciyarta na kan yarinyarta. Yunƙuri take gami da ambaton sunanta tana cewa, "My baby, don Allah ku bar mini ita, kar ku tafi da ita. Zaid, ka yi haƙuri, ba ta san komai ba, ba ta da laifin komai. Mahanur, Mahanur." Ƙarar wayarsa ce ta dakatar da shi daga driving ɗin da yake, ya samu wuri ya tsaya. Yana mai ɗagawa gami da karawa a saitin kunnensa, "Hello, kana ina ne?" Ya faɗa muryarsa na fallasa halin da yake a ciki daga can ɓangaren. Zain, kana lafiya kuwa? Ya na ji muryarka haka, me ke faruwa ne? Tambayar ka ne, kana ina? Ina saman hanya zan kai Irfan school. Idan da hali ka koma, ba sai ka kai shi ba. To saboda me, da akwai babban matsala ne? Ka tsare ahalinka a cikin masarautarku, ba sai sun fita ko'ina ba, a nan ne kawai za su tsira gami da samun tsaro. Wai me yake faruwa ne? Kai min bayani yadda zan gane. Zaid ya dawo, amma ba a matsayin Zaid ɗinmu ba, a matsayin Zaid shaiɗani. Ya kashe Nasima da tsohon cikinta. Ganin hakan ya sa zuciyar Dada bugawa, ita ma ta rasa ranta. Daga ƙarshe ya ɗauke Mahanur ya tafi da ita. Ya ƙare zancen cikin karayar zuciya gami da share hawaye a saman fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garin ya hakan ta faru, kuma me yasa baka kira ni ba? Ba ni da yanda zan yi ne kawai, kai dai yanzu ka san yadda za ka yi ka tseratar da ahalinka kafin ya juyo ta kanka. Duk ba wannan ba, yanzu ina gawarsu take? Ina nufin an yi musu jana'iza ko yaya? Eh, an gama haɗa su, yanzu za mu tafi mu kai su makwancinsu. Ok, to ba damuwa, bari in zo sai a kai su tare da ni. Kar ka zo, ka yi tafiyarka. Abin da nake so da kai kawai ka yi ƙoƙarin killace ‘yan uwa da ahalinka wuri guda. Kar ka bari ko mutum ɗaya ya yi nesa da kai.
Da akwai matsala kam, domin an fita kai abbanmu airport da motata. Ina tsoron kar su bibiye shi a madadin ni. Ka yi sauri ka dakatar da su, sannan ka tura mishi jami'an tsaro da za su ba shi kariya don gudun kar wani abu ya same shi. Zain ya katse sa cikin sauri. Saraki ya katse kiran yana ƙoƙarin kiran wata namba. Amma kiran ya ƙi tafiya sakamakon shigowar wani kiran a wayarsa. Sai da zufa ta keto masa gami da faɗuwar gaba sannan ya iya ɗaga wayar. Saƙon da ya riske shi ba ƙaramin girgiza shi ba gami da jefa shi cikin wani sabon tashin hankalin, har hakan ya bayyana a fuskarsa. "Dad, wai me yake faruwa na ga duk hankalinka ya tashi? Gashi sai faman amsa kiran waya kake." Kar ka damu my son, everything will be okay. Abin da nake so da kai shine ka yi haƙuri, yau ba za ka samu attending ɗin school ba saboda wasu ‘yan matsaloli. Matsala kuma? Me yake faruwa? Abbanmu, grandfather ɗinka ya samu accident a saman hanyarsa ta zuwa airport, so za mu je mu dubo halin da yake a ciki yanzu. Oh my God! Ina fatan bai raunata sosai ba, haka nake tunani. Amma yanzun za mu je mu gani. Ƙoƙarin juyawa yake da nufin su tafi aka daɗa kiran wayar da yake faman yi tun ɗazun ba a ɗaga ba sai yanzu. Bala, wai kana ina ne? Tun ɗazun ina kiran ka amma shiru, ka ƙi picking call ɗin. Allah ya baka nasara, ka yi haƙuri bana kusa da wayar ne. Ina fatan dai lafiya. Ba lafiya ba, amma ina kusa da layinku, kai maza ka zo, ina jiran ka. Zan tura maka address ɗin inda nake, sai ka zo da sauri. Ba matsala, ga nan zuwa yanzu yanzun. Da haka suka gama wayar, cikin ikon Allah sai gashi ya zo ba tare da ya ɗau lokaci ba ko ya daɗe ba. Yauwa Bala Naira, abin da nake so da kai shine ga Irfan nan. Duk wuya ko rintsi kar ka bari wani abu ya same shi. Idan da yiwuwar ka maida shi can cikin masarauta ba tare da wani abu ya same shi ba, in kuwa ka ga da hakan ba zai yiwu ba, to ka bar shi a hannunka, zan turo security su tafi da shi. Amma don Allah ka kula kar wani abu ya same shi. Yallaɓai, kar ka ce min wani ne ke maka barazana. In kuwa haka ne, ko ma waye ya tsokano ma kanshi ajalinsa tun lokacinsa bai ba. Ka ga, don Allah ka yi min shiru. Ka san ba na son wannan ɗabi'ar, kawai alfarmar da na roƙe ka kawai nake son ka cika min. Kar ka damu ranka ya daɗe, ni ɗin bawanku ne, don haka raina fansa ne a wajenku. Zan yi iyakacin iyawata wajen ganin na ba shi kariya. Ina ma da buƙatar yau mu tuna baya, to za a tuna. Zan ma iya kiran tsofaffin yarana da su fito mu fafata. A'a, kar ka soma. Na samu da ƙyar mun ceto ka daga rayuwar shaye-shaye da dabanci a shekarun baya. Ba za mu so ka sake komawa gidan jiya ba, kawai dai ka ɗauke sa ka tafi. Sannan ka jira kirana a kowane lokaci, kuma kar ka kuskura ka yi wani abu ba tare da ka sanar da ni ba. Shi kenan yallaɓai, yanda ka ce haka za a yi. Sai na ji ka. Da haka suka yi bankwana, kowanne a cikinsu sai faman waigen ɗan uwansa yake. Kar ma Irfan da dadinsa ko kaɗan. Ko kaɗan baya son cire idonsa a kan ɗan uwanshi, ganin sun ɓace masa ya sa ya tashi motarsa ya nufi inda aka ce abbansu ya yi accident. Ya yi accident domin ya ga halin da yake a ciki. Tunda ya samu yanzu ya ba da amanar Irfan a inda yake da tabbacin ba abin da zai faru da shi. A yanzu duk abin da zai same shi ya shirya, saboda a yanzu rayuwarsa ce kaɗai take a cikin haɗari. Sai dai bai yi wani nisa ba sai ga wata babbar mota ta tunkaro shi gadan-gadan. Kafin ka ce wani abu motar ta bi ta kan shi, mugun accident ne ya faru mara kyan gani. Duk wanda yake gani kai tsaye zai ce intentionally ne ya faru. Hatta da wanda ya haddasa haɗarin yana nan tsaye bai je ko ina ba. Mutanen wurin ne suka kai ɗauki wajen ganin sun ceto rayuwar wanda yake cikin motar, sai dai sun makaro. Don ko motsawa Saraki bai yi ba, alamun rai ya yi halinsa. Wani ƙarin tashin hankali a gurin mutane gami da girgiza duk wanda yake a wurin sakamakon ganin ko waye a cikin babbar motar. Isowar police ne ya ɗan saisaita hayaniyar da ke faruwa a wurin, kai tsaye police suka kama shi. Kafin su tafi da shi wani ɗaya daga cikin mutanen gurin ya ce, "Wai wa nake gani ne kamar Zain? Ɗan uwansa shi ne ya kashe sa da kanshi ko idanuna ne ba sa gani ne sosai?" Nan fa mutane suka fara ɗaga zancen suna yayata abin, kafin ka ce wani abu tuni labarin ya kai inda ba a tunani. Police ɗin ba su yi nisa ba Zaid da yake a matsayin Zain ya ƙwace daga hannunsu ya ruga ba tare da sun kama shi ba.
A ranar masarautar Doha ta ga bala'i da masifa domin tarin gawarwakin da aka zube mata a gabanta. Mutuwar Abban Muhammad Ali da shi kanshi Muhammad Alin ta yi matuƙar girgiza su gami da sa su a tashin hankali da bala'i, ga kuma uwa uba ɓatan Irfan da ba su san a inda yake ba. Ga shi a lokacin Zaid ya haɗa kan iyalansa da niyyar su gudu su bar garin tun kafin ita Nabila ta samu labarin mutuwar abbanta da kuma yayanta. Sun yi nisa a tafiyarsu motarsu ta samu matsala a cikin daji, dole ya tsaya domin ya ɗan duba ta ya ga ko za ta tashi. Zan ɗan fita in duba motar nan, kar ki kuskura ki kunna wayarki balle har ki kira. Ina so ne mu yi surprise ɗinsu in mun isa inda za mu. Zaid ya ce da ita, wai don Allah ina za mu? Ka faɗa min, tun ɗazun sai sharara gudu muke a saman titi kana ta faman waige-waige. Ga shi ka sa na kashe wayata. Ka fito ka faɗa min gaskiyar abin da yake faruwa ko na samu nutsuwa. Ko ta kan tarin doguwar maganar da ta yi bai bi ba, sai cewa ya kin dai ji abin da na faɗa miki, kuma duk inda muka je ai za ki gani. Har ya fita ya dawo gami da ƙwace wayarta, sai dai shaf ya manta shi kuma ya bar sabuwar wayarsa da ya siya ya fara amfani da ita. Da sauri ta sa lambar antinta Nafisa ta tura mata saƙo. Ai ko kamar wanda take jira sai ga kiranta, ta yi saurin ɗauka bayan ta sa ta a silent. Nan fa ta ji labarin da ya firgita ta gami da jefa ta cikin ruɗani da tashin hankalin da bata taɓa zaton da akwai shi ba ma. Da ƙyar ta samu ta fara ƙoƙarin saita kanta, amma ita ina, ta makaro domin kusan duk akan idonsa ta yi wayar. Jikinta tsuma ya fara yi, bata san sanda ta fara mishi magiya ba da ban haƙuri. Tana mai sake riƙe yaronta a jikinta da ƙarfi kamar wani zai ƙwace mata shi. A'a, bari, bari bani haƙuri. Kin ji, ba sai kin wahalar da kanki ba. Kawai dai na san na yi kuskure da na yi tunanin ke za ki bambanta da sauran ahalinku da har na yi yunƙurin tafiya tare da ke. Ƙoƙarin sake cewa wani abu take ya dakatar da ita gami da shiga cikin motar ya tada ta. Cikin ikon Allah ta tashi, ya fizge ta da mugun gudu ba tare da ya rufe murfin motar da yake saitinsa ba. Wani irin gudu yake na fitar hankali, sai da ya ga ya tunkari wata ƙatuwar bishiya sannan ya yi tsalle ya fita a cikin motar. Ya bar su suka bugi bishiyar, a kan idonsa komi ya faru. Zain ya shiga cikin ruɗu, tashin hankali gami da ɗimuwa. Ya ma rasa menene abin yi game da wannan cukurkuɗaɗɗen lamarin da ya mamaye gami da zagaye rayuwarsa. A lokaci guda komi na rayuwarsa ya juya tamkar wanda aka juya masa sama zuwa ƙasa. Ko gidan da yake ciki ya fi ƙarfin zama a wurinsa. Ya dai samu damar da ya fita daga cikin gidan nasa sakamakon 'yan koren Zaid da ya baza suna ta masa barazana gami da tsoratar da shi ta hanyoyi da dama. Da ƙyar ya samu hanyar da ya kai kansa gidan sarauta, amma abin mamaki sikiuritin gidan suka hana shi shiga. Daga ƙarshe Jadda Karima ce ta fito da kanta ta same shi tana mai cewa, na roƙe ka don Allah, daga rana mai irin ta yau ka fita a cikin rayuwata. Kar ka sake zuwa nan gidan. Kai ko wani wanda ya san ɗan nan gidan ka gani a hanya, kar ka nuna ka san shi. Ka manta ma ka san mu ko ka taɓa rayuwa da mu. Mama, don Allah kar ki yanke min wannan mummunan hukunci. Ba ni da wasu dangi ko ‘yan uwa sama da ku a duk faɗin rayuwata. Ya dakatar da ita. Sai da ta sharce hawayen saman fuskarta sannan ta ci gaba da cewa, ka yi haƙuri, amma ba zan iya canzawa daga wannan hukuncin da na yanke ba. Ko ba komi ina da sauran ‘ya'ya da kuma ahali, don haka dole ne in yi duk iya mai yiwuwa wajen ganin na ba su kariya. Ka tafi kawai. Allah zai haɗa ka da wasu ‘yan uwan da za ka yi wata sabuwar rayuwa da su. Tana kaiwa nan ta shigewarta ciki ba tare da ta sake bi ta kanshi ba. Yana ji yana gani ya bar wurin ya ci gaba da tafiya ba tare da ya san ina ne ya nufa ba. Daga ƙarshe cire mayafin da ya lulluɓa a saman fuskarsa ya yi, wanda yake ɓoye fuskar tasa don kar a gan shi. Domin a kusan ko'ina an baza jami'an tsaro suna neman shi ruwa a jallo. Bai yi wata tafiya mai nisa ba jiniyar mota ta karaɗe inda yake, wanda hakan ke nuna alamun police na kusa da shi. Kamar don shi suka biyo hanyar ko kuma cinno su aka yi. Haka suka cukwikwiye shi suka danna shi cikin motarsu suka nufi police station kai tsaye. Sai da Zain ya kwashe sama da sati 2 a cikin cell sannan suka miƙa case ɗinsa zuwa court, daga nan suka miƙa shi remand a matsayin ajiya a gidan jarin har zuwa sanda za a yanke masa hukunci. Ba ƙaramar wahala ya sha a hannunsa ba, ga rashin samun wani mutum guda ɗaya da zai iya tsayawa tsayin daka a kan lamarin shi.
Kamar wanda ya aikata mafi tsanani da munin laifi a rayuwarsa, gani yake kamar ba gaskiya ba ne. Duk abin da ya faru gani yake kamar da ya buɗe idonsa zai farka ya ga ba abin da ya faru. Tamkar zai buɗe ido ya ga Dada, Zaid, Nasima har da Saraki a kusa da shi, amma ina, hakan ya riga da ya zo a zanen ƙaddarar shi. Ranar yana zaune saura kwana 3 a fara zaman court a kan case ɗinsa. A lokacin ba shi da lauyan da zai tsaya mishi. Hasali ma bai nema ba, kuma bai ma da niyyar nema, saboda komai na rayuwa ya fita a ranshi. Ba shi da wani hope ko mafarki a yanzu. Sai ga wani mutum ya zo da rana tsaka ya kawo masa ziyara. Tun daga ɗakin da aka kai shi domin su haɗu ya sa ma lamarin ayar tambaya. Haka nan Zain ya ji bai yarda da shi ba tun a kallo ɗaya. Lafiya, me ya kawo ka nan? Ba wannan ba ma. Kai waye, me ya kawo ka nan? Kar ka takura ma kanka wajen dogon tunani. Elder ne ya aiko ni wajenka. Elder kuma waye haka? Ban san shi ba. Ɗan uwanka Zaid shi ne Elder, shugaba a ƙungiyarmu. Zaid kuma abin nasa har ya kai haka? To Allah ya shige mana gaba, amma wane saƙo ne kake tafe da shi? Bai ce da shi komai ba sai da kiran waya ya shigo a wayarsa, sannan ya miƙa ma Zain ɗin. Yana mai fita ya ba shi wuri. Hello my twins bro, ya kake? Ya kuma rayuwar gidan ɗan Kanden take? Fatan yana yi maka sugar fiye da yadda na zata. Ka tafi kai tsaye kan maganar da kake son yi, ba sai ka tsaya kana kawo min wani zance mai kala da gugar zana ko cin fuska ba. Oh, na manta kai fa ba ka son ɓata lokaci. To yarinyarka ce take son magana da kai. Da sauri Zain ya miƙe tsaye yana mai cewa, tana ina, me ya same ta? Fatan dai ba abin da ka yi mata. Idan na yi mata wani abu, kana da wani matakin da za ka iya ɗauka a kan haka ne? Wallahi da sai na kashe ka da hannuna ba tare da na ji ƙar ko tausayi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.